أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi wa kowa barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato maganin dafa'i. Idan kana so ka samu dafa'i daga makiyarka, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirri na dafa'i ne, duk wanda ya jefe ka sai ya kuma kansa da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri, yana da ƙarfi sosai. Idan ka aikata wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka daga cikin makiyanka, idan kana tsakiyar makiya ko makiyanka sun kai 1000, duk wanda ya yi niyya ya jefe ka, wannan jifan sai ya kuma gare shi, amma da sharaɗi kai ma kar ka jefe wani. Idan ka jefe wani, wannan jifan shi ma zai dawo gare ka. Ina fata an gane. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun bushiya, ana samun bushiya. Idan baka san bushiya ba, hotonsa yana bayan bidiyo namu. Ana samun bushiya guda ɗaya. Idan aka samu wannan bushiyan, ana yanka shi, kuma in dai wanda ya riga ya mutu ka samu, babu laifi, zaka iya amfani da shi. Ina fata an gane. Na'am. Bayan haka sannan sai ka haɗa wuta, ka ƙona, kana babbake wannan ƙayar inda yake bayan bishiyar, kana babbakewa. Amma idan ka dan sa wuta, idan ya dan babbake, sai ka dinga kankare wannan ƙayar inda yake ƙonewa ɗin nan, kana kankarewa a kan wani ko wani kwano haka, kana kankarewa, kana ƙona, kana babbake shi, kana kankare wato ƙayoyi na bayan sa ɗin nan, kana kankare a cikin wani kwano. Ina fatan gane. Idan ka gama kankarewa da baki ɗaya duk ya ƙone murus, ka gama kankare duk ƙonuwan na jikin sa ɗin nan, na'am, sai ka nike shi ya zamo toka a kan dutsen nika, ka nuke shi sosai ya zama toka a kan dutsen nika. Sannan sai ka kulle shi a cikin wani takarda, a cikin wani takarda, farin takarda ake so a kulla wannan garin maganin. Bayan haka kullum sai ka ringa rubuta wannan aya: Bismillahir rahmanir rahim, wala yahiqul makru sayyihu illa bi ahlihi, wala yahiqul makru sayyihu illa bi ahlihi. Ana rubuta kafa bakwai kacal, kafa bakwai zaka dinga rubuta kullum. Idan ka gama rubuta kafa bakwai, sai ka diba, sai ka samu nonon saniya. Da nonon saniya ake wanke wannan rubutun. Idan ka wanke shi da nonon saniya, sai ka samu gari magani, ka diba kaɗan kaɗan barbaɗa, sannan sai ka yi addu'a, sai ka sha. Haka za ka dinga yi har tsohon kwana 7, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kana yin amfani da wannan sirrin, ko bayan wata biyu biyu ne, misali idan ka yi a wannan watan kwana 7 a wannan watan, baka yi watan gobe ba, watan jibi ka kara yin kwana 7, insha Allah sai ka gaggara makiyarka. Duk wanda ya jefe ka, sai jifan ya kuma kinsa da yardar Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. In dai kana fama da makiya, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, zaka sha mamaki. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. Kuma in dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section din neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata wannan sirrin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.